Duk wanda yake da lafiya, shan zaki ba shine zai kawo mishi diabetes ba. Abin da yake kawo diabetes shine tabuwan wannan organ din.
Wannan bidiyon yana da matukar mahimmanci. Muddin kai mutum ne mai lafiya, yana da kyau ka saurara ka ji bayani daga bakin dakta. Ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, kuma ka tabbatar da kayi share ɗin wannan bidiyon domin wasu masu gani kuma su amfana.
Wannan halittan wanda yake cikin cikinmu, wanda yake sake waɗannan sinadarai, shine yake kawo diabetes, ba shan zaki ba. Amma idan diabetes ya riga ya shiga, to shine anan kuma sai a fara maganar abinci da shaye-shaye, abu masu shuga, abu masu zaki. Abinci masu naturally suna da shuga, wanda in ka ci zai iya ya hawar da shugan ka na jini, saboda yanzu abin da yake regulating, yake tafiyar da yawan suga da kasansa din, babu shi a jikinka. A ƙasar Hausa dai zamu ce common abincin da muke da shi kamar tuwon dawa, tuwon gero ma, ko kuma ana yin fura da gero, amfanin gero kenan, kamar tuwon masara, shinkafa da miya da dai sauransu. Ana yin su dan wake wanda ake yi da garin wake, a asalin yadda aka san dan wake da waɗannan abubuwa. Ana shinkafa da wake, su ne general abincin da aka sani. Akan yi kunu, kunun tsamiya da sauransu. A cikin waɗannan sai kuma kayan marmari, su lemo, su gwanda da sauransu. A cikin abinci wanda muke, wanda staple food, kamar tuwo miyan kuka, a'a, tuwon dawa da sauransu. A cikin nau'in hatsi da su shinkafa, kamar grains and cereals kenan zamu ce da Hausa, da Turanci, su ne wanda ba su da illa ga wanda yake da cutar shuga, already ya riga ya samu diabetes. Su ne dawa, gero, masara, I mean, alkama. Waɗannan abubuwan wanda kuma suke da illa, masara, doya, shinkafa, waɗannan su ne suke da starch, suke da nau'i na abin da idan aka ci, in jiki ya sarrafa, carbohydrate ne wanda zai iya zuwa ya je ya daga level na suga. Amma kamar su dawa ɗinnan sun fi protein, abin gina jiki ya fi yawa a jikinsu akan abin bada energy. So su ne yawanci abincin da wanda yake da diabetes zai kula da shi, kamar irin su dan wake wanda aka yi shi musamman da garin wake, ba a sa waɗansu abubuwa kamar su alabo a ciki wanda zai ƙara level na carbohydrate a jiki ba, kamar su shinkafa da wake wanda wake ya fi yawa a ciki. Wannan nau'in cereals and grains kenan. In muka zo nau'in kayan marmari, a cikin kayan marmari, duk wanda yake da diabetes, in dai ya kiyaye shan abubuwa masu zaƙi, to yana managing din diet din shi, yana cin kamar abubuwan da aka ce, su tuwon dawa, tuwon alkama, masu protein din nan. Ba a ce fa kar mutum ya ci dawa, doya da shinkafa da miya kwata kwata ba fa. From time to time in ka ji marmarin sa zaka iya ka ci, don ba zai yiwu a ce an hana jiki carbohydrate gaba ɗaya ba, saboda dole kana neman energy. Amma kada ya zamanto shine majority na abincinka. So a cikin kayan marmari din nan, yawanci an fi son kayan marmari da kayan ganye su fi yawa a cikin abincin wanda yake da diabetes. A kayan marmari akwai su lemo, akwai su gwanda, akwai su mangoro, akwai su watermelon, akwai irin su vegetables kamar su gurli, su yalo. Mai diabetes ba shi da abinci da zai yi abokanta da shi kamar gurli, yalo, kabeji, vegetable salad, miyan ganye, su zogalen nan da sauransu. Kayan marmari, mangoro, abin da zai kiyaye, yana da zaki, gwanda yana da zaki, abarba yana da zaki, watermelon kuma yana cikin irin wanda ake cewa a sha saboda shi yawancin shi ruwa ne. Kankana kenan, eh, kankana. So waɗannan abubuwan, abin kiyayewa dai shine number one, abarba, mangoro, gwanda. Amma su din ma ba a ce kwata-kwata kada ka sha su ba. Kamar yanzu akwai wani abu da muke cewa fruit salad. Dan an sa waɗannan kayan marmarin a cikin fruit salad ba zai hana ka sha ba dan kana da diabetes. So especially akwai kuma waɗanda diabetes ɗinsu yakan kai wani stage ɗin da sai sun sha magani. To irin waɗannan waɗanda suke shan magani, diabetes ɗinsu ya kai wannan stage ɗin, za su ci abun marmari, kayan marmari da suke so da abinci, su sha magani. But dai ya kamata a kowane lokaci su dinga kasancewa suna gwada blood sugar level ɗinsu, har in sun kai wani lokacin da sun saba da ciwon. To akwai wanda abinci kawai yake managing ɗin diabetes ɗinsa da shi ma ba sai ya sha magani ba.
Kamar rake ba?
Rake yana da zaki, amma fortunately kuma in ba diabetes din ya kai intaha ba, rake ma kusan zamu ce ba shi da illa, saboda wani lokaci zaka ga mutum yana da heart problem, yana da waɗansu irin accompanying cututtuka tare da diabetes din, wanda shi kuma yana buƙatar rake, ka gane? Amma kuma saboda yana da diabetes, mai shi yana tsoro, zai iya sha, amma ba irin sha wanda zaka sha shi kamar na kaji yunwar rake ka sha har can ba. Amma ba a ce kwata kada ka sha ba.
To hajiya, shi kuma mutumin da bai kamu da cutar diabetes ba, kamar wani abinci ne namu na ƙasar Hausa ya kamata ya kiyaye ci don gudun kamuwa da wannan cuta, ko kuma mai zai ci?
Ai komai mutum zai iya ci inda yana da lafiya, sai dai kawai abin da sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallama ma ya gaya mana, ciki an kasa shi kashi uku: akwai waje na iska, akwai na ruwa, akwai na abinci. Ko da physiologically, a karatun Bature, overfeeding ma cuta ne. Me ake nufi da overfeeding? Ka ci abinci har ka ji ya zo maka inda ko ruwa ba za ka iya sha ba. To overfeeding na kowane irin nau'in abinci ba shi da kyau. Duk abincin da zaka ci in kana da lafiya, in dai kana da wadatan ka ci, ka ci.
To, shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Don haka sai ka zauna ka yi tunani ka ga ta ina za ka fara. Ka tabbatar da wannan bidiyon ka yi share ɗin shi. Dalilin yin wannan bidiyon, domin na ga bidiyo ne mai matukar amfani, domin ba kawai ka saki jiki kawai ba ka bibiyan, ba ka bincike ka san cewa me duniya ya kamata ka yi, me ya kamata ka yi wa lafiya ka, menene wanda bai kamata ka yi ba. So ka tabbatar da ka yi share, kuma muna godiya, ranke daɗe. Allah Ubangiji ya ƙara lafiya da nisan kwana. Allah jikan iyaye da kakanni.